Amma malamai ku koma kuna faɗa kan ƙabilanci, har wani yana gargaɗi wa shugaban Nijar, in ka sake magana kan shugaban, me naka ciki? Malaman Najeriya suka rikice da 'yan ƙungiya da ba 'yan ƙungiya ba, kowa ya ware nasa. Kinka ne? Kai spokesman na gwamnatin Najeriya ne? Kana da intelligence report? Kuma ma idan gwamnatin Faransa ta haɗa kai da wasu ƙasa a tsarin ɗan siyasa, akwai tsoron Allah? Gida ɓarna, ofis ɓarna, tafiya ɓarna, a ƙasa ɓarna, komai sabon Allah ne. Haramun sai sama da faɗi, ko ba abin da suke ta yi bakin. Kuma ba sa tunanin mutuwa, ba su tunanin kwanciyar kabari, ba su tunanin tambaya, haka suke. Su ne ka zo kana karewa? Inna lillahi wa inna. Wai dan Najeriya shi zai hankali ne, ya gane masoyinsa, ya gane maƙiyansa, ya gane mai faɗa don shi, ya gane wanda ke faɗa don ajihunsa ko don kansa. Dan Najeriya baya koyan darasi wallahi. Dan Najeriya baya koyan darasi. Dan Najeriya bai san maƙiyinsa ba, bai san masoyinsa ba, bai san mai gaya masa gaskiya ba. Kai kana masa yaƙi ma yana yaƙanka. Ko ba ka dan Najeriya ke bane? Kana faɗa kansa yana faɗa da kai.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Bayan lokaci mai tsayi al'umma na cikin jimamin rashin huɗubobi da karatukan al'imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi sakamakon rashin lafiya da yayi, ya ɗan yi jinya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa ya zama kafara. Sakamakon addu'o'i da aka yi ta yi, ƙarshe dai Allah da ikonsa dakta ɗin ya sami lafiya har ya fito ya gabatar da huɗuba cikin ƙarfin gwiwa kamar da aka san shi a baya. A wannan huɗubar malam ya caccaki game da ragargazar wasu daga cikin malamai na addinin musulunci waɗanda suka riƙa magana kan abin da ba su da ilimi a kai game da rikicin sojoji da 'yan diflomasiya 'yan demokuraɗiyyar Najeriya. Malam ya nuna mamakin sa ƙarara game da malami wanda bai san menene tsaro ba, ba shi da ilimi na soji, ba shi da ilimi na ɗan sanda, balle ilimuka da suka shafi leƙen asiri. Ya zo ya zakale ya yi ta maganganu yana sukar wata ƙasa bayan ta faɗi wasu bayanai na sirri da ta samu na leƙen asiri game da wata ƙasa. Ma'ana dai abin da gwamnatin sojin Nijar ta faɗa a lokacin da Janar Abdulrahman Tchiani ya yi bayani, yana zargin gwamnatin Najeriya da yi masa wa gwamnatinsa, gwamnatin Nijar, zagon ƙasa ta hanyar gayyato Faransa tare da ainihin kafa sansanin su a cikin Najeriya. Me na malami a ciki da zai fito yana karyatawa? Kishin ƙasar da suka ce suna yi a cewar sa malam ba wani kishin arewa ne yake ɗiba su ba, wani abu ne na daban, da sauran maganganu waɗanda malam ya yi akan wannan dambarwa wacce ta ɗauki lokaci ana yin ta. Malam ya warware komai game da mulkin sojin Nijar da mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Menene ya fi mulkin soja ko kwa mulkin demokuraɗiyya, da irin makircin da Turawa ke yi. Haka zalika malam ya yi tsokaci game da wasu ƙasashen, yana mai ba da misalai da su domin mai hankali ya ɗauki abin da ya kamata ya ɗauka. A ƙarshe malam ɗin ya tsokaci game da matsalar tsaro da take addabar Najeriya, su Bello Turji sun gagari sojoji suna ta abin da suka ga dama. A wannan lokacin bai kamata ɗan Najeriya ya ce wai kishin arewa yake ba bayan fitowar waccan sanarwar tare da irin matsalolin da suke baibaye da shi. Kamata ya fara yakar matsalolin da suke damun sa gabanin ya karyata wanda ya faɗi magana da kamar ce ta. Bari mu fara gabatar muku da juz'i na farko na jawabin al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, wanda shi yake da munasaba da ya fi munasaba da wannan dambarwa da ta shafi maganar Janar Abdulrahman Tchiani. Amma juz'i na biyu zai zo muku ne a NB News saboda yana da alaka da fitintunin matsalar tsaro na cikin gida, fitintunin bandits waɗanda suke damun mu irin su Bello Turji da sauran 'yan ta'adda waɗanda suke addabar Najeriya.
Ake ja in ja tsakanin Nijar da Najeriya. Nijar da Najeriya. Musamman malaman Najeriya, wallahi sun ban mamaki. Wallahi majoratinsu ba su cancanci karantarwa ba. Don ba su san inda addini ma ya sa gaba ba. Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙabilanci? Ya za a yi malami ya koma yana kira zuwa ga ƙasanci? Ƙasanci. A'udhu billah. Almuslimuna biladuhum wahid. Malami yana kare shugaban wata ƙasa, kuma shugabannin nan dukkansu ka yarda musulmi ne? Ƙasashen nan namu duk ka yarda dukkansu musulmi ne? Amma kana faɗa kan shugabanka?
A'udhu billah. Ka san musulunci? Waɗannan boundaries ɗin, waɗannan bododi ɗin, waɗannan iyakoki da Allah wa ya saka su ne? Allah ne? Manzon Allah ne? Halal ajab. In ce maƙiyanmu ne suka saka su, wane ne? Turawan mulkin mallaka? Wallahi maƙiyanmu ne, su suka saka waɗannan bododi, su suka saka waɗannan iyakokin. Musulmi yana da boda ne? Musulmi yana da iyaka? Wadda bai san musulunci, lokacin da manzo Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, akwai ɗan wata ƙabila babba a duniya da ɗan wata ƙasa a duniya babu shi? Suhaib al-Rumi Bature baya nan? Salman al-Farisi ɗan Farisa baya nan? Bilal Bahabashe yana nan? A'a. Akwai wanda ya taɓa kafawa kan ƙasa ko kan shugaban ƙasansa? Malaman Najeriya? Kai, Allah, mutanen sun ban mamaki. Kaga malami gadan-gadan wai yana kare shugaban Najeriya, yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai, abu ma akwai ƙauyanci a ciki. Kun san ƙauyanci? Waɗannan shugabanni guda biyu, da na Najeriya da na Nijar, kowanne daga cikinsu yana da waɗanda suke bashi labari na asiri da na ciki da na waje. Kai malami kana da shi? Kana da shi? Shi ba ma'aikata ce ta musamman ta intelligent report da na ciki da na waje. A matsayinka na malami ustazu, kai kana da ko ɗaya? Me ka sani? Ɗan abin da ka sani sai abin da ka ji a kafafen watsa labarai ko a wajen mutane. Baka da wani mai maka aiki ya kawo maka labari na asiri na ƙasarka ko na wata ƙasarka, su kuma suna da shi. To me ya shafe ka? Me ya shafe ka? Kirinki? In suna abunsu, ina ruwanka? Yau in ƙarya shugaban Nijar ya yi wa na Najeriya yau Bola Tinubu, me ya shafe ka? Bola Tinubu bayi da wadda yake magana a madadin gwamnatinsa? Ba ya mai da martani ba? Shugaban Nijar bai da wadda yake magana a madadin gwamnatinsa? Idan Tinubu ya masa ƙarya, ba sai mai da martani ba? Kai mala, ina ruwanka? Ina ruwanka? To kun san matsalar malaman nan? Yawancinsu akwai neman abun duniya a ciki. Ya fito ya yabi shugaban ƙasansa ko ya bi mai bada shawara kan tsaro, a ce malam kawo akawun ɗinka. Ko ba haka ba ne? Wallahi duk malamin da ka je na yabon wani shugaba ko wani minista ko wani mai bada shawara kan tsaro akan mimbari, ɗan kwaram ne, ɗan raraka ne, yana jira ne kawai a ce a kawo akawun. Amma ba kawai me ya shafe ka? Kuma yanzu gashi malaman sun ji kunya, ba su ji ba? Mai Macron ya faɗa, ya ce suna da alaƙa ta mai ta tsaro da Najeriya. Ku fito ku ƙaryata mana. In ban da lalacewar malami ma ɗan arewa, yanzu a kan gwamnatin Najeriya da ta yi ɗaya da kai, ta wargaza ƙasanka, ta wargaza tattalin arzikin ƙasanka, ta hana maka zaman lafiya, kai ne wai ka fito yanzu kake kare ta? Ina ruwanka? Allah ƙalla ka ja baki ka shiru maka zuba idanu kamar yadda ni na zuba idanu. Kun ji na ce wani abu? Ka zuba idanu mana, ka ga yadda ta kaya, ka ga maƙaryaci a cikinsu, ka ga mai gaskiya a cikinsu. Kuma yau in aka ce Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya haɗa kai da shugabannin Najeriya, wannan sabuwar magana ce?
Sabuwar magana ce? Baƙuwar magana ce? Shekara nawa muke jin wani abu? Tun zamanin Jonathan ake maganan Boko Haram, Boko Haram ta ƙi ƙarewa, saboda akwai hannun shugabannin Najeriya a ciki, akwai hannun kuma ƙasashen waje a ciki. Akwai ƙasar ma da ta zo ta taimaka ma Najeriya akan harkar tsaro, Australia, suka tattara kayan suka tafi, suka ce ƙarya ne abun. Ko ba nan aka yi duk muna nan ba? Amma malamai ku koma kuna faɗa kan ƙabilanci. Har wani yana gargaɗi wa shugaban Nijar, in ka sake magana kan shugabanmu za mu maka kaza, za mu maka kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna akramakum indallahi. Ya ayyuhan nasu inna ja'alnakum shu'uban. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Ba ruwan Allah da wata ƙasa, ƙasar tasa ce. Ba ruwan Allah da wata ƙabila, ƙabilar tasa ce. Ba ruwan Allah da waɗansu mutane, nasa ne. Shi ya yi mu daban-daban, shop al'umma al'umma. Wanda ya fi daraja wurin Allah shine wane ne? Ba ɗan Nijar ba, ba ɗan Najeriya ba, ba ɗan Saudi Arabia ba, ba ɗan China ba. Wanda ya fi tsare dokokin Allah kawai shine. Kuma abun mamaki, kaga waɗannan malaman da suke cecekar Nijar ɗin, wallahi sukan je can su je raraka, su dawo a jihunsu a cikin him da sefa. Ko ba mu sani ba ne? Ni na taɓa zuwa raraka? In akwai ɗan Nijar ya taɓa naira 1 da Allah ya faɗa. Kuma suna sun sha kira na je, ban je ba, saboda ni bana raraka, bana kwaram. Amma ku je ku yi musu kwaram, ku musu raraka, yau kuma dan kabilanci ku koma kuna bayan shugabanku, kuna cecekar nasu. Kai ga tambaya, wai da mulkin soja da na demokuraɗiyya, wanne ne Allah ya yarda da shi? Malaman Najeriya, ku ba mu amsa. Mulkin soja mulkin Allah ne, tsarin Allah ne? Demokuraɗiyya tsarin Allah ne? Kai, a wani lokacin ma gara ma mulkin soja ma da mulkin farar hula. Me yasa na ce haka? Mulkin demokuraɗiyya ɗin nan waɗansu mutane ne kafirai suka ƙirƙiro su, yanzu ma sun mutu ma ba sa duniya. Suka bar 'ya'yansu da jikokin suke ci gaba da ɗabbaƙa, suke implementing ɗinsu a kan duniya. Kuma wanda ya zanto kaman wahayi, kaman ƙur'ani, ba a canza shi, ba a musanya shi. Daga ka saba sai a ce ka saba wa dokokin duniya, ko ba haka ba ne? Yanzu a demokuraɗiyya daidai ne mace ta riƙe mukamin shugaban ƙasa. In a ƙasan ku aka ce mace ba za ta riƙe shugaban ƙasa ba, ce to kun saba wa dokokin duniya, kun saba ma 'yancin adam, kun saba wa demokuraɗiyya. Amma musulunci haka yake? A demokuraɗiyya mace kowane irin mukami za a bata. In kuka ce ba haka ba, za a ce kun saba ma demokuraɗiyya, kun saba ma dokokin duniya. Na Allah ne? Amma na soja ba, soja 'yan ƙasanku ne da su je a Supreme Court in a Supreme mene ɗinsa, Supreme Council ɗinsu, da su muku dokoki, 'yan uwanku ne. Kuma za a iya canja ta, decree ɗin za a iya canja ko ba za a iya canja ba? Amma dokokin kafurci na demokuraɗiyya ba a canjawa. To kenan gara ma mulkin soja a tsarin musulunci, gara ma na soja da demokuraɗiyya. Gara tunda sojoji na 'yan uwanku ne, su suke sa decree ɗin, in bai masu canja. Demokuraɗiyya kai saka canja? Ana canja ta? Ba a canja shi. Shi ne aka zo aka dasa mana. Yanzu dubi mahaukatan nan, don ni mahaukatan ke kiransu, 'yan madakhila, mahaukata Wanda ba san inda duniyar musulunci ta sa a gaba ba, masu ƙaryan salafiya, masu ƙaryan ahlus sunna, mahaukata. Cewa ana fitowa kan mimbari, kasan su 'yan baranda ne na shugabanni, karnukan farauta ne na 'yan siyasa, saboda suna kare su. Sai zo ce ai ana sukan shugabanni a kan mimbari. To duk wanda ya sake cewa demokuraɗiyya kafurci ne, to ya soki shugabanni akan mimbari shi ma. Domin a wajen waɗannan shugabanni demokuraɗiyya ba kafurci ba ne. Waɗannan 'yan siyasa su a wurinsu ma mulki mai adalci ma a wurinsu shine demokuraɗiyya, ko ba haka ba ne? Har ranar hutu suke saka mata a shekara, haka ne ko ba haka ba ne? To duk wanda ya sake sukan demokuraɗiyya ce kafurci ne, to ya yi inkari wa shugabansa kan mimbari. Amma da ke mahaukata ne ban sani ba. Yanzu dubi son kansu. Lokacin da Mubarak yake kan mulki, Rabiul Arabi ta taso, ana yi masa zanga-zanga a Masar. Shugabanninsu na 'yan madakila suka zo suka goyi baya, suka goyi bayan wannan zanga-zangan, aka kau da Mubarak. Kuma don rashin kunya ku zo ku ce mana ba a yi shugaba inkari. Bayan an kau da Mubarak, Mursi ya zo, Musa Mursi, Muhammad wane ne? Mursi na Masar, aka zaɓe shi a tsari na demokuraɗiyya ɗin na kafurcin ya zo. Su Sese suka zuga 'yan ƙasa su yi zanga-zanga. Da aka zo masa zanga-zanga, 'yan madakila shugabanninsu na Saudiya da kuma suka goyi baya, aka kau da shi. Kun ce bayan shugaba inkari, zanga-zanga ba ta wuce inkari ba. Aka kau da shi, sai sai samu ya hau. Bayan sai ya hau, kuka zo ka goyi bayansa, ko goyi bayan sai ga shi ne har yanzu a kai. To kun ce bayan shugaba inkari, kun ce ba masa. Wannan na Libya ga shi nan wane ne? Haftar. Gwamnatin da aka zaɓa ta Libya ta demokuraɗiyya ɗin tasu, wadda 'yan ƙasa suka amince da ita, Haftar ya zo ya tawaye, 'yan madakila suka zo goyi bayansa, suka goyi bayansa. Shi ba shugaba ba, shugaban da aka zaɓa ya masa tawaye, kuma ku zo ku ce ana inkari wa shugaba. Me yasa kuka goyi bayan Haftar? Har yanzu kuma yana nan, shi ba shugaban ba ne, yana kashe mutane a Libya, kuma kuna goyon bayansa ku 'yan madakila da shugabanninku na duniya, saboda gwamnatin Saudiya tana goyon bayansa. Kun ce bayan shugaba inkari saboda kun samu wawaye ko? Su 'yan madakila karnukan farauta ne na 'yan siyasa, karnukan farauta ne na shugabanni, don suna kare musu abincinsu. Mu kuma ba karnukan farautan kowa ba ne. In shugaba yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Kamar da 'yan talaka yi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Mu ba ma warewa, ba ma warewa. Kamar da manzo Allah ya addu'a ya ce Allah wadda ka bashi mulkin wannan al'umma, in ya sauwaƙa mata ka sauwaƙa masa, in ya tsananta musu Allah ka tsananta masa. Ko ba haka ba ne? Na ga wani ɗibigegge aka turo min maganarsa, wadda ba na sauraron maganarsa, ku ku riƙa turo mini. Wai shi ma yana attacking ɗin shugaban Nijar. Kai da kace ba inkari, shi ba shugaba ba ne? Shi ba shugaba ba ne? Aqidan da ke karanta ta ahlus sunna cewa alhakim almutagallib yuta, wanda ya ji mulki ya kwaci mulki da ƙarfi ana masa biyayya. To mu ɗauka shugaban Nijar ya yi kwaci mulki da ƙarfi, me yasa shi baka masa biyayya ba? Me yasa? Shi ba shugaba ba ne? Kai a wurinka shugaban Najeriya shine shugaba? Wato ka shigo da kabilanci cikin addini ko? Ko? Naka shine naka, wancan ba naka ba ne. Naka shine naka. Tinubu naka, Cani ba naka ba ne, kuma dukansu musulmi ne.
Suna ja in ja tsakanin su ya su. Kowa yana da intelligent report. Kai me ya shafe ka? Ai mu tsakaninmu da waɗannan shugabanni, in sun saba da su kai mayaƙi, mu yi ƙoƙari mu sasanta su. Amma wani hayaniyansu suna mai da ƴan uwansa radi da juna, ba ruwan mu, ku ta yi kura ta ci kura. Domin duk a wurin mu ɗaya ɗaya kuke, duk a wurin mu ɗaya kuke. Ba wani wanda yake ɗabbaka shari'an Allah, ko akwai? Da sojan da farar hulan akwai? To don me malami zai ɓata lokacinsa yana faɗa akan abin da ba tsarin Allah ba? Kana ɓata lokacinka ba tsari na Allah ba, kuma in ka mutu akan kare wannan tsarin wuta za ka tafi. To me naka ciki? Me naka ciki? Malaman Najeriya suka rikice da 'yan ƙungiya da ba 'yan ƙungiya ba, kowa ya ware nasa, yana faɗa a kai, yana kare nasa. Aikinka ne? Kai spokesman na gwamnatin Najeriya ne? Kai kake magana a madadinta? Yau in shugaban Nijar ya yi ƙarya ma na Najeriya, me ya shafe ka? Ba akwai mai magana da yawun gwamnati ba, mai mana kai me ya shafe ka? Kana da intelligence report? Kuma ma idan gwamnatin Faransa ta haɗa kai da wasu ƙasashen Afirka don a wargaza ƙasashen Afirka, abin mamaki ne? Wato malaman Najeriya suna da matsala. Yanzu dubi lokacin da matsalar ta taso ta haraji, suka fito wo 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 wo, suna ta magana kai. Allah, matsayinka na malami, maganar haraji na Najeriya me shafe ka? Kai da haraji ya cinye ka har iya wuya. Wannan man fetur ɗin da kake saya lita 200 ya zama naira 1000, ba haraji aka ɗora maka ba, dole ka biya? Ko ba haraji ba ne? Daga 200 da wani abu an kai shi naira 1000, naira 800 ne, wallahi haraji aka ɗora maka kuma dole ka biya. NEPA ɗin nan da babu wutan aka ninka ma kuɗin, ba haraji aka saka maka ba? Kuma da yawo da goyon bayan gwamnoninku, da goyon bayan gwamnoninku sun yadda saboda kuɗi zai je musu. Wannan harajin da suke kumfan baki a kai ba don ku suke yi ba, wallahi tallahi ba don ku ba ne, ba sa tausayin ku. Su suna ga kawai kuɗin zai tafi wata jiha ne yadda su ba za su moro-moro da yawa ciki ba. Amma mutumin da ya goyi bayan fetur yana 200 kai maka naira 1000, shi ne masoyinka? Yau ta kai ma a ƙasar nan masu motoci da yawa sun ajiye, ba sa iya tafiya da ya su hau na kasuwa ko ya hau mashin. Yanzu Nijar ɗin ta kai haka. Ɗan Nijar mai hawa motarsa yana ci gaba da hawa, mai zirga-zirga. Amma kai ɗan Najeriya mota ba ka iya hawa, motar ka kasa ya dai ka ajiye ta. Kai ne ka zo kake kare wani shugaban? Don sakarci kake kare wani shugaban? Haraji ya zo maka iya wuya, gwamnoninka sun saka ku saboda su an ƙara musu kuɗin shiga, an ƙara musu giran, 'yan majalisanka sun goyi baya, an ƙara musu. Sanatan da ke ɗaukan miliyan 13 ya zama miliyan 20, duk sun goyi baya. Ka zo kana magana wani tax reformation, kai da kullum cikin haraji kake, sun lafta maka. Mu dawo nan jiha. Wadda wasan wannan gwamnatin ba, wai ce suke yi, wai yanzu ya zo yana nuna kishin arewa, yana faɗa da gwamnati. Wai gama kishin arewa ne? Wai gama kishin arewa ke? Shi ɗan opportunist ne, kana opportunist mai amfani da dama. Lokacin da 'Yar'Adua bai da lafiya, ba amfani da wannan dama ba har ya zama minista? Ko ba kama ne? To yanzu ma amfani ke da dama. Ya ga gwamnatin Tinubu ta yi baƙin jini a arewa, mutane ba su da tsammanin sake zaɓenta, to yana so ya amfani da wannan daman. Amma shi ɗin ma musulun musulun ɗin ya yi. Musulun musulun ne ba ku sani ba. Ha? Kishin arewa?
Kafin a yi zaɓe, 'yan acaɓa me aka yi musu? Ba murkusa za ka yi ba, amma da zaɓe ya zo me ya ce? Ya ce bai ma sani ba, ko ba ka faɗa ba? Yanzu ka tambayi 'yan acaɓa ɗin, ba 'yan acaɓa ba ma suke keke NAPEP, harajin nawa suke biya? Kullum nawa suke biya? 'Yan kwantena nawa suke biya? Wannan abu siyasa ce, bai da alaƙa da kishin arewa. Shi ya ga yanzu yadda ta bulle masa kenan, yanzu faɗa da gwamnatin tarayya ita za ta bulle masa. Siyasa ce, ba wani magana kishin arewa ciki. Akwai wani ana ce masa Yasir Ramadan, ku je ku duba wani postin da ya yi, wanda ya quoting daga Daily Nigeria Hausa, Daily Nigeria, ya yi quoting kuma da The Guardian. Kwamfuta ɗaya a nawa aka yi budget ɗin wannan karo za a sai a ofishin gari? Miliyan 66 kowane kwamfuta ɗaya. Miliyan 66. Kwamfutoci guda shida a kan miliyan 400. Ku je ku duba, an ƙarya kai, ku je ku duba gashi nan. Wani shine mai da ya zo yana maka magana kan haraji waya a mu ba mu shiri. Kada Allah sa ku shiri, dama ba mu son ku shirin. Haƙƙinmu ne ma ya kama ku. Wallahi haƙƙinmu ne ma kama ku tukunna ma tukunna. Mu ne fa masallacin da muke idi bai wuce hekta 1 ba, ya ƙwace, ya saya wa Kiristoci hektoci, ya kuma ana gina musu kuɗin gwamnati yanzu na makabartansu. Shugaban Izala na Jos kwanan nan bai kai sati ba ya fito yake cewa sun nemi da su gina university, aka kafa musu sharaɗi NUC cewa sai sun zo da hekta 100, suka ce gwamna ya ɗauki hekta 120 ya ba su. Mu kuma hekta 1 ga ta na filin ƙwallo an ƙwace. Ka ce akwai Allah cikin wannan? Ana ga maganar kishin ƙasa, a siyasa ce, shi ya ga ta da ta bulle masa kenan. Shi dama da dama yake amfani, dama ce daga ya same ta zai caɓe ta. Yanzu shi yana ganin damansa ta ya kai ma ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa shine fara faɗa da wannan gwamnati yanzu. Ku 'yan arewan kuma ku ne ku ɗauke shi a matsayin gwarzo. A imana ku ɗauke shi hero. In kuma ya samu ya gasa muku aya a hannu, kamar da yanzu ake gasa mana. To wallahi tallahi ku ya tara. Malamai, ku ƙyale 'yan siyasan nan, ku ƙyale 'yan siyasan nan. Su ba Allah suke duba ba, su ba siyasar su ne. Yanzu dubi, idan ƙungiyoyin nan na addini sun zo, izalun nan suka zo jiha, ka san nawa ake kashe musu? Kuɗin fa da za a ɗauka a gyara muku firamaren ku, a gyara muku asibitin ku, a muku ruwa, shi ake ɗauka ake ba su. Saboda me? Shi ɗan siyasa yana ganin in ya kama shugabannin ƙungiya, ya kama malamanta, to ya kama waɗanda za a jefa masa ƙuri'a ya ci. Sai sa ko nawa za a kashe musu, ko nawa, ku a barku kuna hamma. Sai sa wancan karo da Izala ta yi taro a nan lokacin ina gudun hijira, ta yi taro a nan Bauchi, aka kashe musu kuɗi. Wannan karo ma ya zo ya ce a sake yi a nan. Aka sake yi a nan na ƙasa, ka san nawa kashe musu? Kuɗin ku ba ke ɗauka ke kashe musu. Saboda su suke so su kama, saboda su suna da magoya baya, in zaɓe ya zo za a ce ku zaɓi wane. Kaga in ka duba abin duka siyasa ce, ko ba siyasa ba ce? Wallahi tallahi siyasa ce. Wanda kawai bai san wannan ba da shi ne za a ruɗe shi, amma ba magana ce ta addini ba. In magana ce ta addini, duk sallah sallah ce, filin masallaci filin masallaci ne. Ba ka biya wannan hekta 120, wannan hekta 1 ka ƙwace. Ka ƙwace. Duk muna gani. To Allah ya kai mu lokacin zaɓen. Mai nisan kwana zai kallo. Mai nisan kwana zai kallo. Amma dai malamai, ku ji tsoron Allah. Ku fita sha'anin 'yan siyasan nan. Ku fita sha'aninsu. In suna faɗansu, ku ƙyale su. Ba ruwanku. Siyasar su ce, kowa yana ga akwai kusfan da ta bulle masa, ita yake bi. Ita yake bi. Dakan nan, ni a gurina, da shugaban ƙasar Nijar da na Najeriya duk ɗaya ne. Wanda ya yi daidai ya yi daidai, wanda bai yi daidai bai yi daidai ba.
Ba ɗaya mutum a cikin zan fito in kare shi. Ai yana da mai kare shi, ko bai da kare shi? Yana da ma minista na information, ko bai da shi? To ni ne kuma da zo ina kare shi? Ni ne da zo kana kare shi da ƙarya da gaskiya? Me ya shafe ni? Ni abin da ya shafe ni, Allah ya ce, Annabi ya ce, amma ba hayaniyar 'yan siyasa ba. Su gama muku tsaya gobe ku ga suna runguman juna, ko ba su bane? A airport, a gidan aure, ko ba su ba suke runguman juna? Ku kuna nan kuna ta faɗa kansu. Ɗan siyasa ko wani abin da yake saboda Allah ne aka gaya maka shi? Shi sautin ku yake nema, kuma ko me zai don ya samu. In ka ce faɗa da wancan, in ya ga faɗa da shi shine zai fitar da shi, zai faɗa da shi. In ka ce shiri da wane, in ya ga shiri da wane, shi dai ba shi ƙuri'a. Kai kun manta da wannan na Gombe ne, Modibo ne ko waye wanda ya magana ne ka ne? Cikare ne ko waye ne ka ne? Cikare ne ko? A'a. Modibbo ne ko Modibbo ne, something Modibbo. Eh, wanda kungiyoyin magana da zai kai masa ziyara. Abin da ya faɗa ƙarya ne? Gaskiya ne. Shi ai ya san suna ɗan siyasa ne. Ya ce ba abin ɗan siyasa ne maka saboda Allah shi. Shi ƙuri'arka ne. Ya ce kai da ka ce ma ɗan siyasa ka ji tsoron Allah, gara ka ce masa za ka faɗi zaɓe. To zai iya shiga taitayinsa. Ko ba kai faɗa ba? Ko ka ce masa ba za mu yi ka ba. To da kai calling ɗin attention ɗinsa kenan. Amma dan ka kwana ɗari kana ce ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, a tsarin sa akwai tsoron Allah ne? A tsarin ɗan siyasa akwai tsoron Allah? Gida ɓarna, ofis ɓarna, tafiya ɓarna, a ƙasa ɓarna, komai sabon Allah ne. In ka dubi rayuwar sai dai baka yi hulɗa da su ba za ka gane. Cikin sabon Allah ake. Daga cin dukiyar haramun sai sama da faɗi. Ko ba abin da suke ta yi ba kenan. Kuma ba sa tunanin mutuwa, ba su tunanin kwanciyar kabari, ba su tunanin tambaya. Haka suke. Su ne ka zo kana karewa? Wallahi malamai ku ji tsoron Allah. Ina ruwanka da kabilanci Nijar da Najeriya, ko wani gwamna da wani gwamna, ko wani gwamna da shugaban ƙasa? Ina ruwanka? Tare kuka gansu, ko tare da ku bar su. Yanzu dubi su El-Rufa'i na Kaduna. Suwa suka kawo Tinubu? Ba su ba? To yanzu yana so ya janye. Yana so ya janye, kana jin saboda talakawa ne? A, ba a ba shi minista ba, ba a ba shi minista ba. Ko ba shi ba ne? Ko ba ko ne? Dan talakawa yake yi? Inna lillahi wa inna. Wai dan Najeriya shi zai hankali ne. Ya gane masoyinsa, ya gane maƙiyinsa, ya gane mai faɗa don shi, ya gane wanda ke faɗa don ajihunsa ko don kansa. Yanzu wani har ya ɓace muku? Kuka bi kuka tallata shi. Aka zo aka samu saɓani a tsakaninku. Yanzu kuma kun zo za ku sake wani group. Ku cuci talaka. Ku yi amfani da bazansa. Eh, Arewa tana son canji, amma dai ba irin waɗannan ba za su kawo canjin. In dai waɗannan ne, an dinga da wuri guda kenan. Wuri guda za a ta yi. Guri guda za a yi dai waɗannan 'yan siyasan ne, ba wani canji da samu a wurinsu. Domin ba dan talaka suke yi ba. Kuma duk wanda ka biyu cikinsu akwai kashi a gindinsa. Dukkansu. Kowanne da kashi a gindinsa, ya yi sama da faɗi. Shi ne kuma zai koma wata jam'iyya ce maka shi na Allah ne, kai ka yarda na Allah ne. Ya ce shi zai tsamo ka, kai dai zai tsamo ka. Wayar an kafa ƙungiyar matasa waɗanda za a ɗauki kuɗaɗe a riƙa basu a farfaɗo da su masu kishin arewa. Lokacin da kana kan gwamna, me yasa baka ya kauye da ka sauka? Yanzu ne ka san da matasa ko? Saboda kun mai da mutane mahaukata. Ɗan Najeriya baya koyan darasi wallahi. Ɗan Najeriya baya koyan darasi. Ɗan Najeriya bai san maƙiyinsa ba, bai san masoyinsa ba, bai san mai gaya masa gaskiya ba. Kai kana masa yaƙi ma yana yaƙanka. Ko ba ka ɗan Najeriya yake ba ne? Kana faɗa kansa yana faɗa da kai. Kana faɗa kansa yana faɗa da kai. Haka ɗan Najeriya yake. Kana masa yaƙi yana yaƙanka. Kana wayar masa da kai yana zagin ka. Ko ba ka suke ba ne? Arewa ta kama da wuta.
Ɗan arewa kana kallo, wadda kake tsammanin zai wani abun ya ƙi wani abu, kuma kai ne a matsayinka na malami da fitowa ya kana kare shi, wai kana da kishinsa. To shi bai da kishinka. In kana da kishinsa, shi bai da kishinka. In baka da kishin shi yana da shi bai da kishinka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.